لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na tafsirin Alkur'ani na wannan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya, wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasi na 42 a cikin jeren giya na darussa da ke zuwa a cikin wannan tafsiri na Alkur'ani. Idan yan uwa ba mance ba, muna nan ne kan faɗin Allah ta'ala a summun bukumun umyun. Babban malamin tafsiri Ibn al-Ha'im a cikin tafsirinsa a Tibiyan fi tafsiri Garibul Qur'an yake cewa summun jam'u asammu, jam'i ne na al'asammu, wal asammu fil udhuni. Idan aka ce kurmantaka, yana samun kunne ne, yamna'u minas sam'i, shi samam yana hana ji ne. Bukumun kuma shine kharas ko kharis, bebe kenan, eh, bebe kenan. Wal bukumu afatun fil lisan, wani ciwo ne da kan kama harshe wanda mani'atun min al kalam, yana hana magana. Ban san ko na yi Hausa daidai ba. Wato wanda baya ji, wanda baya ji shi ake ce ma yana da asamam, baya ji shine kurma ko? To sai kuma wanda baya iya magana shine bebe. To sai kuma umyun jam'u a'ama, wal umyi afatun fil wato fil ainaini. Makanta wani ciwo ne da kan kama idanu, mani'atun min idraki al-mubsir, wanda zai hana ka ganin abin da ya kamata ka gani. Ga mutum ko ga abu ana cewa gashi, sai dai ka taba shi ko ka ji, amma baka ganin sa. To wannan dai dangane da su waɗannan munafukai, wannan ita ce siffa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta su da ita. Babban malami a Sheikh Muhammadu Amin Ibnu Muhammadu Mukhtar a Shankete ya ce summun bukumun umyun. Zahiru hadhihi aya, idan muka ɗauki wannan aya akan zahirinta, annal munafiqina muttasifuna bisamami, su munafukai Allah ya siffanta su da me? Da kurmantaka ko kurmanci, wal bukumi, da bebantaka, wal umwi, wato wal umwi, da makanta. Lakinnahu bayyana ta'ala fi mawdu'in akhar, sai dai shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana a wani wurin da ba wannan ba. Wato Allah ta'ala ya yi bayani ma'ana su mamahum, wato ma'anar wannan kurmantaka nasu, wa bukumuhum, ma'anar bebantakansu, wa amahum, da kuma ma'anar makantarsu. Akwai makanta ta ma'ana, akwai makanta ta ma'ana, akwai kurmantaka na ma'ana. Huwa adamun tifa'ihim bi asma'ihim. Irin kurmantaka na munafukai shine kunnansu ko ka ce jinsu bai musu amfani ba. Suna ji ana faɗi, amma jin bai musu amfani ba. Wa absarihim, ganinsu bai musu amfani ba. Wa zalika fi qaulihi ta'ala, wannan ya taho cikin faɗin Allah a Suratul Ahqaf aya ta 26. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ja'alna lahum sam'an. Allah ya ce su wa'annan munafukai, Allah ya ce mun ba su ji, wa absaran, mun ba su gani, wa af'idatan, mun ba su zukata dan su yi tunani. Fama agana anhum sam'uhum, amma jin nasu bai musu amfani ba, wala absaruhum, ganin nasu bai musu amfani ba, wala af'idatuhum, sannan zukatansu ba su yi musu amfani ba. Wato ba su ji abin da Allah ke so su ji ba, ba su ga abin da Allah ke so su gani ba, sannan ba su yi tunani akan abin da Allah ya ce su yi tunani akai ba. Idh kanu yajhaduna bi ayatillah, tunda aka wayi gari ga su suna musu da ayoyin Allah. Idan da ji yayi musu amfani, da ba su yi musun ayoyin Allah ba.
Inda gani ya yi musu amfani, da sun ga ayoyin Allah. Idan da zuciya ta musu amfani, da sun yi aiki da ita wajen wato yin tunani akan ayoyin Allah. To amma bai musu amfani ba. To wannan dangane da Imamu Shankiti. Sai babban malami al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa summun bukumun umyun da Allah ya ce, ga riwaya daga Aliyu Ibnu Abi Talha, ay la yasma'una al-huda wala yubsirunahu. Su munafukai ba sa jin shiriya, duk yadda za ka faɗi ba za su yadda ba. Sannan ba sa gani na me? Ba sa ganin shiriya. Wala yaqilunahu, ba sa hankalta ɓangaren shiriya su hankalta, a'a. Fahum la yarji'un, ba sa dawowa kan gaskiya. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce la yarji'una ilal huda, munafukai duk yadda za ka yi da su ba za su dawo kan shiriya ba. Kamar yadda Imam Saddi ya ce la yarji'una ilal Islami, duk yadda za ka yi da munafukai ba za su dawo kan musulunci ba. La yatubuna wala hum yadhakkarun, munafukai ba sa tuba kuma ba sa tuna Allah. To wannan shine mahanga yanda shi al-Imam Ibn Kathir ya kalli wannan aya da fassara da ya samo daga magabata. Sai Imam al-Qurtubi ya zo da riwaya daga Qatada cewa summun anil anistima'il haqqi, su munafukai a kurmance suke, ba sa jin gaskiya. Bukumun anit takallum bihi, bakin su kuma a murɗe yake, ba sa iya faɗar gaskiya. Umyun, sannan ga su da makanta, anil absari, munafukai ba sa ganin gaskiya. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce wa ma'ana hadha wa hadha al-ma'ana huwa al-muradu fi wasfi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wulata akhir zaman. Da wannan ma'anar ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya siffanta shugabannin ƙarshen zamani, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama ce wa idza ra'aita al-hufata al-urata, idan zamanin ƙarshe ya zo, ƙarshen duniya ta zo, sai kaga wasu irin mutane ba takalma, wasu irin mutane ba su da tufafi, albakma, waɗanda suke wato kurame, mulukul ard, a waye gari kurame su ne sarakuna, kurame wanda kunnansu ba kunne ba ne na basira. To ka saurari tashin alkiyama. Idan aka je lokacin da shugabanni kuramansu, wato kunnansu na kurame ne, ganinsu ko maganarsu ta bebaye ce, to ka saurari tashin alkiyama. Ya ce ƙarshen duniya in ya zo za a samu wasu irin sarakuna wanda ba su da takalma, asalinsu ba masu sa takalmi ba ne. Wato za a wayi gari kunnuwansu ba sa ji, za a wayi gari su ne mulukul ard. Fa za ka min asharat sa'a, wannan yana daga cikin wato alamomi na tashin alkiyama. Alamomin tashin alkiyama ne a wayi gari ga wasu mutane wanda ake ganin 'yan ƙauye ne ko 'ya'yan daji ne, can suke zama a daji, cikin dajika, kuma sun dawo sun zama shugabanni, kuma ya zama suna yadda suka ga dama, ba sa sauraron kowa. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4646, sannan yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 10. Fahum la yarji'un, cewa ba sa dawowa kan gaskiya. Su suwa? Munafukai. Ay ilal haqqi sabiqi ilmin Allah ta'ala fihim, ba sa dawowa kan gaskiya wanda ya gabata a cikin ilimin Allah cewa wannan gaskiya ta zarto a kansu. Bi ma'ana, duk yadda za ka yi da munafiki, ya riga ya ɗauki aƙidan munafunci, ba zai taɓa dawowa kan shiryan musulunci ba. Duk yadda za ka yi, idan mutum zuciyar shi ta gurɓata da munafunci, duk abin da aka faɗa a masallaci ko wajen karantarwa sai ya koma gefe yana sharhi, yana soke abin da aka faɗi. To sai aya ta 11 a cikin Suratul Bakara, Allah ta'ala yake cewa au kasayyibin minas sama'i, misalin waɗannan munafukai ko kafirai kamar ruwan sama ne daga sama, fihi zulumat, an yi ruwa ga duhu, wa ra'dun, ga tsawa, ga ruwa ga duhu ga tsawa, ya ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim, aka wayi gari munafukai suna sanya hannayensu a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, Saboda ƙara, saboda tsawa, hazar mauti, dan dai tsoron kar su mutu. Bi ma'ana, Allah ta'ala ya sanya sama ta yi duhu, ana lafta ruwa, ga duhu, ga tsawa, ga walƙiya. Idan aka yi tsawa, sai su ɗau kunnuwansu, hannayensu su sa a kunnensu suna karewa saboda tsananin ƙarar wannan tsawa, saboda suna tsoron kada su mutu. To Allah ta'ala sai yake cewa wallahu muhitun bil kafirin. Allah ta'ala kewaye yake da kafirai, ya san abin da kafiran ke aikatawa, Allah ya san abin da munafukai ke aikatawa. To faɗar Allah da ya ce auka sayyibin, Ibnul Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibul Qur'an ya ce as-saibu asalinsa shine al-mataru, wato ruwan sama kenan, daga saba yasubu idza nazala minas sama'i. Idan ruwa ya sauka daga sama ana ce masa as-saib, wato ruwa wanda ya sauka daga sama kenan. Babban malamin musulunci Imamu Shankete, Allah ta'ala ya ji kansa, ya ce as-saibu, shi ma ya fassara ya ce al-mataru, shine ruwan sama. Wa qad daraba Allahu fi hadhihi al-ayati mathalan. A cikin wannan aya Allah ta'ala ya buga misali lima ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, misalin irin abin da manzon Allah ya zo da shi min alhuda wal ilmi bil matsari, abin da annabi ya zo da shi na shiriya da ilimi, tsantsan shiriya da tsantsan ilimi, sai Allah ya siffanta wannan abin da matsayin ruwan sama. Li'annal ilma wal huda, domin ilimi da shiriya su ne hayatul arwahi. Da ilimi ne da shiriya ne zukata ke rayuwa. Kama anna bil matsari hayatul ajsami, kamar yadda gangan jiki yake rayuwa da mai ruwan sama. Idan an yi ruwan sama za mu yi noma, za mu samu abinci wanda za mu ci, jikinmu ya ginu. To amma shi abin da yake gina zuciyar ɗan adam to ba wani abu ba ne face ilimi, face wato wahayi. Wa ashara ila wajhi darbi hadha al-masal bi qawlihi. Allah ta'ala ya mana magana kwatankwacin irin wannan da faɗinsa inda ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih. Ai al ardu tayyibu, ƙasa ta ƙwarai, idan aka samu ƙasa mai kyau to tsiransa zai fito da izinin Allah. Idan aka samu ƙasa mai kyau. Wallazi khabutha, ƙasar da ta riga ta lalace ta ƙeƙashe, la yakhruju illa nakidan, wato shuka ba ta fito, ba abin da yake fitowa face in ma ya fito a tauye, za ka gan shi a wato a tauye ɗin nan, ka ga shuka ta takure a takure wuri ɗaya. Aya tana cikin Suratul A'raf, aya ta 58. Wa audaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama hadha al-masal mushara ilaihi fil ayataini fi hadith. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayanin wato waɗannan misalai a cikin ina a aya guda, ayoyi guda biyu. Ya yi mana misalai cikin Alkur'ani wanda sun zo ne cikin hadisi, cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya kawo waɗannan ayoyin ya mana ainihin misalai. Daga ciki akwai hadisin Abi Musa Al'ash'ari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa, wato shi Abi Musa ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce inna masala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, irin misalin abin da Allah ya aiko ni duniya da shi, in ji manzon Allah, ya ce na shiriya da ilimi. Allah ya aiko ni da shiriya kuma ya aiko ni da ilimi. Ya ce masalu ghaithin asaba ardan, kamar yadda ka san ruwan sama ne da ya zuba wato a wata gona. Misalin abin da na zo muku da shi kamar yadda Allah ke zuba ruwan sama ne a wata gona, fakana minha naqiyatun faqabilatil ma. Akan samu gona wanda take lami lafiya, sai ta karɓi wannan ruwan ta tsotse shi. Don haka fa ambatatil kala'a wal ushba al kathir. Ana nan gonan nan sai ta fitar da me? Alkala, ta fitar da kayan gona, wal ushbu, da fure wanda yake mai yawan gaske. A wayi gari wannan gona ta fitar da kayan gona mai yawa da su ciyawa da sauransu. Wa kanat minha ajadibu.
To daga ciki kuma akwai wata gonar daban wanda ita kuma ƙeƙesassa ce. A jadibu shine abin da yake a ƙeƙeshe, irin ƙasan nan da ruwa ya sauka a kansa zai yi ƙasa kawai, ba ta riƙe ruwa. Don haka ita wannan a jadibu wanda amsa katilma fana fa'a bihan nas, mutane suka amfana, wato ƙasa mai kyau ta kama ruwa ta riƙe, mutane suka sha ruwan suka amfana, suka yi rijiya suka samu ruwa. Fasharibu wa saƙau wa zara'u, mutane suka sha ruwa suka shayar da dabbobinsu, suka yi shuka. Wa asabat min ha ta'ifatun ukhra, aka samu wata daban, wato wata gonar daban, ko aka samu wani ruwan daban a wata gonar daban, wanda ita wannan ɗaya gona ta biyu, inna ma hiya, ita gonar qi'anun la tumsikul ma, ƙeƙesassa ce, ba ta riƙe ruwa sam, ba ta riƙe ruwa, wala tumbitul kala, ba ta fidda ciyawa. Fadhalika mithlu man qala man faqiha Allahu fi din, man faqiha fi din, misalin mutumin da ya tsaya ya koyi addini ya zama malami, wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, abin da na kawo ya amfane shi, fa'alima wa allama, ya karatu ya karantar. Wa mathalu man lam yarfa bi zalika ra'san, da wanda har aka yi musulunci aka gama shi bai zama makaranta a koya masa addini. Ka san wani da kayi maganan koyon ilimin addini sai ce ai yayi makaranta allo, wanda in ka aje mai allon bai fassara allon, me aka faɗa bai sani ba, me Allah yake nufi bai sani ba. Ya kamata mutum ya yi karatun allo kuma ya koma zaure wajen malamai. Menene Allah yake faɗi? Me Allah ya hana ni in bari? Me Allah ya umarce ni in yi? Menene hukunci? Ya annabi ya fassara wannan aya? Ya almajiransa suka fassara wannan aya? Ya ma'anar wannan aya take? Shi kansa Qur'ani in kana karanta shi da sanin kyakkyawan ma'anarsa ya fi daɗi dan ka fi gane shi akan a waye gari kana fassara shi ne ko kuma baka san ma'anar shi ba. To irin wannan yake sa mutum ya je ya kama bokanci ko ya kama yin wasu abubuwa da sunan yana yin magani da Qur'ani, alhali ba magani yake yi ba, bokanci yake yi. Allah ta'ala ya tsare mu. To misalin mutumin da manzo sallallahu alaihi ya zo da shari'a, ya sauke girman kai, ya je koyi ilimi, ya san Allah, ya bi Allah, kamar misalin gona ce, Allah ya saukar mata da ruwa, ruwan nan ya yi kyau, gonar ta yi kyau, ya je gyara ta, ya shuka, ta fitar da amfani. Da kuma misalin mutumin da shi ba ruwan shi da karatun addini, idan ka gan shi a bariki ya ce neman kuɗi ya zo, kuma sai ka ga kuɗin ma dai ba mu samu ba, har yanzu dai nema muke, dan da mun samu kila da mun koma gida. Har yanzu wato ka riƙa neman kuɗi kana addini, kar ka yi neman kuɗi kaɗai. Misalin mutumin da bai damu da addini ba, walam yaqbal hudallahi, ko shirya Allah bai karɓa ba, allazi ursiltu bihi, wanda aka aiko da shi. Dan haka wannan akwai misali na mahimmancin ilimi a ciki, sannan akwai misali na abin da annabi ya zo da shi na shirya da ilimi, mu rungume shi. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 79, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2282. Hadisin yana cikin Takhariju Kitabi Sunna, hadisi na 903, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 5855. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4. Faɗin Allah ta'ala wa ra'adun, wato da tsawa. Ra'ad shine tsawa. Da raballahu almasala bin ra'adi, Allah ya buga mana misali ne da tsawa, lima fil qur'ani min zawajiri, saboda abin da ke cikin Alqur'ani na gargaɗi, allati taqra'ul adhan, wanda ke kwankwasa zuciya, wa tus'ijul qulub, kuma take damun zukata. Allah ya ba mu misali da ainihin wato azzawajir, ainihin tsawatarwa na Ubangiji wanda ke buga zuciyar mutane, kamar misalin faɗin Allah ta'ala a cikin Suratu Fussilat da ya ce, fa in a'radu, idan mutane suka kau da kai daga Ƙur'anin nan, suka ba da baya, suka ƙi koyansa, wato koyansa, suka ƙi karatunsa, suka ƙi sanin ma'anarsa, suka ƙi aiki da shi, faƙul azantukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa samud. Idan suka ba da baya, ka ce ina muku gargaɗi na wata irin tsawa da za ta same ku kamar irin tsawa da ta samu Samudawa. Ashe kaga kenan tsawa wato tana da wato mahimmanci matuƙa idan musulmi ya ji tsawa.
Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala inda yake faɗi akan munafukai, ya ce yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Duk wata ƙara da aka yi, kafirai suna tsammanin da su ake, kamar Allah ya aiko manzansa ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tona musu asiri. Wannan aya ta 4 kenan cikin Suratul Munafiqun. An samu hadisi daga Jubair ibn Mut'im, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wasallama ya qara'u fil maghribi bit-tur. Ya ji annabi yana karatu a sallah magariba, yana karanta wat-tur wa kitabin mastur. Falamma balaga hadhihi al-aya, lokacin da annabi ya zo kan wannan aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Wannan aya, shin wai mutane an halicce su ne ba tare da komi ba, haka kawai da ka, koko su suka yi kansu? Allah yake tambaya ba dan bai sani ba. Shin mutane an halicce su ne min gairi shay'in, ba tare da komi ba, haka kawai suka ga kansu, kamar zindiƙai masu cewa everything is nature? Haka ne, haka abin yake? Har zuwa faɗin Allah ta'ala, am indahum khaza'inu rabbika. Shin ko mutane suna ganin suna da taskokin Ubangijinka ne a hannunsu? Am humul musaitiruna, ko su ne suka kama al'amura a hannunsu? To wannan magana, manzo sallallahu alaihi wasallama shi yake karatun waɗannan ayoyi a cikin sallah. Jubairu ibn Mut'im ya ce kada kalbi an ya tsira, kaɗan ya rage zuciyata ta fito ta tashi sama, hankalina ya tashi. Kaga kenan abin da ke buga zuciya in ana karanta shine mai Qur'ani, shi ke taɓa zuciya. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na wato hadisi na 4854. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 463. Hadisin yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 986. Yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 811. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 686. Har yanzu dangane da wannan aya, faɗin Allah ta'ala, wato wa ra'adun, sai ce mai wa barqun, wato da ainihin walƙiya. Allah ya buga misali ne, almasala bil barq, Allah ya buga mana misali da walƙiya ne, lima fil Qur'ani min nuril adillati wal barahin, saboda abin da ke cikin Alƙur'ani na hasken shiriya da hujjoji as-sati'a masu haske. A cikin Alƙur'ani ne Allah ta'ala ya ba da misali na me, na ayoyi da surori na Alƙur'ani wanda Allah ya ba da misali cewa masu haske ne. Wa qad sarraha, haƙiƙa Allah ta'ala ya yi bayani ƙarara, bi anna alqur'ana nurun yakshifu Allahu bihi dhulumatil jahli wa shakki wa shirki. Shi fa Alqur'ani da kake ganin sa wani irin haske ne da shi Allah ta'ala yake goge duhu na jahilci, duhu na sharka, wato na shakka, sai duhu na shirka. Duk wani duhu, in dai aka rungumi Qur'ani, aka san abin da Allah ya faɗa, aka yi aiki da shi, to duk wani duhu da ake fama da shi Allah zai gusar da shi, kamar duhu na jahilci, kamar duhu na shakka, kamar duhu na ainihin mai shirka da Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku, an samu dalilai masu haske daga Ubangijinku, wa anzalna ilaikum nuran mubina, kuma mun sauke muku haske bayyananne, shine Alqur'ani. Suratul Nisa'i, aya ta 174. Sai Allah ta'ala ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, haka muka yi maka wahayi na ruhi daga wurinmu. Ma kunta tadri mal kitab, baka san meye littafi ba, wato walal iman, baka san menene littafi ba, baka san menene iman, wato ma kunta tadri mal kitab walal iman, baka san menene littafi ba ko imani, walakin ja'alnahu nuran, mun sanya wannan Alqur'ani ya zama haske, na hadi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryawa da shi ga wanda muka so cikin bayanmu. Bi ma'ana Allah ya ce mun sanya Alqur'anin nan ya zama mai haske ne. Dalilin baka Alqur'ani ne aka baka haske wanda ka haskaku da shi, ya kai wannan annabi, kuma da wannan hasken kake haskaka bayin Allah wanda Allah ya so ka haskaka.
Ashe Alƙur'ani menene? Haske ne da Allah ya ba manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai amfana da wannan haske ba, hakika ya tafka asara mai girman gaske. Har yanzu an samu a Suratu Shura aya ta 52, faɗin Allah ta'ala: fallazina amanu bihi wa azzaruhu. Kaga waɗanda suka yi imani da Annabi, suka ƙarfafa Annabi, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da Annabi. Allah yana yaban wasu mutane wanda sun yi imani da Annabi, sun ƙarfafe shi, sun bi hasken da ya zo da shi. Sai Allah ya kira Ƙur'ani haske a Suratul A'raf aya ta 157. Faɗin Allah ta'ala da ya ce: wallahu muhitun bil kafirin. To Allah ta'ala kewaye yake da waɗanda suke kafirai. Wasu malamai suka ce ai muhlikuhum, lalle waɗanda suka yi wa Allah tawaye, da sannu Allah zai halakar da su. Abin da ke ƙara tabbatar maka da wannan, wa yashhadu li hadha alqawl, abin da ke tabbatar da wannan magana, faɗin Allah ta'ala da ya ce wato lata'tunni bihi illa an yuhata bikum, wato za ku zo min, lata'tunnani bihi illa an yuhata bikum, kun yi alkawari za ku zo min da shi wa Annabi Yusuf ɗana, za ku dawo min da shi in dai ba an kewaye ku ba, an kashe ku. In dai ba kashe ku aka yi ba, kar ku dawo ba da shi ba. Wannan magana ce ta Annabi Yaqub, mahaifin me, wato mahaifin wa? Mahaifin Annabi Yusuf. Shine yake gaya musu cewa ku tabbata yanda kuka ɗauki yaron nan kuka tafi da shi, kun dawo min da shi, sai dai idan an halakar da ku ne, ai illa an tuhulaku an akhirikum, sai idan an kashe ku. Aya ta 66 a Suratu Yusuf. Da faɗin Allah: wa zannu annahum uhita bihim. Wato kafirai suka tabbatar cewa yanzu kam Allah ya gama da su, duk ƙarfin da suke da shi Allah ya gama kewaye shi, yanzu ba su da ƙarfi, sai dai a tattara a koma ga Allah. Su wannan shine ma'anar wallahu muhitun bil kafirin, ai Allah ta'ala kewaye yake da kafirai, kuma babu shakka Allah zai halakar da su. To shi Imam Ibnu Kathir, Allah ta'ala ya ji kansa, da ya zo fassara wannan aya auka sayyibin, ya ce almataru ake nufi, ruwan sama ne daga sama, fi hali zulumatin, lokacin da ake samun duhu, wa hiya shukuku wal kufur wan nifaqu. Wannan duhun da ake magana duhun shirka ne, duhun shakka ne, duhun kafirci ne da munafunci. Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Mas'udu da wasu ma daga cikin sahabbai, wato suka fassara wa ra'adun cewa ma yuz'ijul quluba min al-khawfi. Idan aka ce ra'ad, tsawa, shine abin da yake damun zuciya na tsoro. Ita kuma albarku ma yalma'u, huwa ma yalma'u fi qulubil munafiqina min ba'd al-ahyan min al-imani, shine wannan yadda ka san walƙiya tana haskawa, a ga haske sai ta ɗauke, to haka imani ya haska a zuciyar munafukai, yana haskawa, madadin ya zauna ya ci gaba sai suka kafurta, sai Allah ya janye haskensa. So haka abin yake. Wali hadha qala ta'ala, dan haka Allah ya ce ya ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim, saboda duhu da ruwan sama da tsawa da wannan hasken da ke haskawa, sai su ɗauki yatsunsu su saka a cikin kunne saboda tsoron tsawa, hadaral mauti, saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin. Kafirai su sani ko da sun ji tsoro ko sun sa hannu a kunne, ba makawa sai Allah ya kashe su. Ai la yujdi anhum hadarahum shay'an, tsoron mutuwa da suke yi bai musu amfani. Li'anna Allah muhitun bihim bi qudratihi wa hum tahta mashi'atihi wa iradatihi. Allah zai halakar da su don suna kewaye, suna ƙarƙashin ikonsa, suna ƙarƙashin abin da Allah ya so da nufinsa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: hal ataka hadithul junud, shin labarin rundunonin Allah ya zo maka? Wato labarin rundunoni ya zo maka, kamar ka ce wane ne? Fir'auna wa Samud, Fir'auna da Samudawa, rundunonin kafirai. Allah ta'ala ce: balil ladzina kafaru fi takdhib. Kai lalle kafirai ba abin da suke ciki sai ƙaryata gaskiya. Wallahu min wara'ihim muhit. Allah yana nan yana jiran su, Allah zai halakar da su ko ba jima ko ba daɗe. Allah ta'ala zai halakar da kafiran nan ko ba jima ko ba daɗe, kamar yadda ya faɗi haka cikin Suratul Buruj aya ta 18 zuwa ainihin aya ta 20. To kasancewa 'yan uwa lokaci ya zo, insha Allah nan za mu tsaya. Har yanzu idan muka dawo akan wannan aya za mu ji abin da babban malami yake faɗi, Imamul Qurtubi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin a taimake mu, ya ɗora mu akan daidai. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.